Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A yau in Allah yadda za mu kawo muku wani babban bayani da jan hankali mai matuƙar ratsa zuciya, kuma wanda yake da matuƙar amfani ga duk wani mai kishin musulunci, mai kishin al'ummar musulmi. Ya kamata ya tsaya ya saurari wannan bayani saboda muhimmancinsa da kuma yacce za a yi mutane da Allah su hankalta da abubuwan da yake faruwa a kan al'ummar musulmi a wannan lokaci, wanda babban shehin malami nan, wanda shine limamin shugaban limaman masallatai na jihar Kano, ya yi bayani a kai, wanda wannan bayani wallahi bayani ne ba wai ga ɗan Izala ba, ba ga ɗan ɗariƙa ba, ba ga ɗan Shi'a ba, duk wani wanda yake kishin musulunci, yake musulunci, wallahi wannan bayanin ya shafe shi. Bayani ne wanda ya kamata duk musulmi ya saurara don ya ɗau darasi insha Allahu. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za ku mu haɗa ku da malam a ji bayani daga bakinsa. Kafin nan, idan ka san kai sabon zuwa wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV ne, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da ku. Sannan a ƙoƙari a danna like, kuma dan Allah jama'a a yaɗa wannan bayani na wannan shehin malamin da ya saboda matuƙar muhimmancinsa zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji su amfana. Duk wanda ya yaɗa wannan karatu, mutane suka ji, suka al'umma suka ji suka amfana da wannan karatu da malamin nan yayi, bayani da malamin nan yayi, to kai ma kana da lada har ga wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah ya haɗa mu a ladan gaba ɗaya. A yi sauraro da kallo lafiya.
Jama'a, ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya. Sunna ta Allah, Allah ce walan tajida li sunnatillahi tabdilan ko tahwilan. Amma dan adam zai iya canjawa, amma tsarin Allah ba zai canja ba. Dan adam in ya canja sai ya je. Ka taɓa ganin rana ta ƙi fitowa? Ka taɓa ganin wata ya ƙi fitowa? Ka taɓa ganin iskan nan da muke shaƙa ya taɓa tsayawa? Ka taɓa ganin ƙasar nan ta kasa ɗaukar mutane? Ka taɓa ganin sama ta kece ko ta ƙurme? To kai kai ne kake canjawa. Shi yasa Allah yake magana da mu, yake cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi ajsamihim, ya ce ma bi alsanatihim, ya ce ma bi azanihim, ya ce ma bi mawtinihim, ya ce a'a ma fi. To wannan nafsu ita ce ake fama a ga cewa an yaƙe ta. Muna ƙoƙari muna koyi da bature. Bature babu ruwan shi da Allah, babu ruwansa da annabin Allah, babu ruwansa da wata waya abu ita lahira. Amma kuma yanzu tura muka sa gaba, wasa-wasa sun soma canja mana rayuwa kama tun daga auratayyanmu. Amma a nan kada ku ce ne muku fifa iya koma baya. Abu mai kyau Allah ke kawo shi. In abu mai kyau ya zo ka ɗauka, amma so ake kada ka zama a imma'a. Man idza ahsana nasu ahsana ma'ahum wa idza asa'u asa'a ma'ahum. Kada ka zama haka. In bature ya zo da abu mai kyau mu karɓa, Allah ne lokacin zuwan abu ne aka kawo mana. Amma idan ya zo da shiririta da lalata mu kauce. Yanzu ina muka dosa wajen tsarin aurace-auracenmu? Bahaushe mai kunya, mutumin kirki, mai mutunci, wai a ce matar Bahaushe ta je ta yi rawa da sirikinta. Bahaushe ya je ya yi rawa da sirikinsa. Lalacewar mu ta kai haka. Mu da muke da tsari na ajo, a zo a zauna, dangin ango dangin amarya su zo a yi wa ango 19 ta arziki, wani daga nan ya miƙe. Amma muka zo yau mun tashi daga wannan ariyar, sai dai mu gayyato mai waƙa, mai waƙa na Turai, disco, sai guri ya sha disco ya rikice, shaidan ya yi murna, ya yi farin ciki. Kana sai mu zo mai ta watsa kuɗi a wajen, ana kwasa, shaidan ga naka, shaidan ga naka, shaidan ga naka. Ina auren zai albarka? Dan mai ba za a samu yawan sakin aure ba? Dan mai ba za a samu gidajen aure su zama jahannama ba? Dan mai rashin jituwa ba za ta samu ba?
Dan mai ba za a rinka haihuwar 'ya'ya marasa albarka ba? A da wallahi ga malam, idan kai yaro ne ka taho ka ga babba ya taho, wallahi ko baka san shi ba ratsewa za ka yi. Amma yanzu yaro sai ya banke ka, ba ruwansa. Mace kuwa idan ta ga mutane, wayya wallahi kamar sasari aka sa mata. To yanzu macen ce wallahi in ba kauce ba ita za ta banke ka. Jama'a mu dawo hayyacinmu, wallahi muna da matsala, babu wanda zai gyara mana in ba mu ba. Kuma mu sani, mu san mu sani muna da makiya, suna kallon mu, suna ganin mu ta inda ba ma ganin su. Wallahi bara in gaya muku wata magana, duk mutumin da zai tara mutum 100 ko 50, wallahi ana da rekod da bayaninsa a Turai fiye da yadda ake da bayaninsa a Kano. Abinda ake muhawala, ya za a kawo cikas, ya za a kawo matsala, ya za a kawo ba za a fahimce shi ba, ya za a kawo ba zai ba shi, ya za a yi a karkatar da shi, ya za a yi a juyar da shi, sai dai in Allah ya tsare shi. Bature ba da wasa yake ba, mu ne muke gaba da bature da wasa, amma wallahi shi da gaske yake. Ku duba yanzu yadda kirikiri kirikiri da idan ka koma ba wani shekaru ne ba, amma in ka koma 1960, dan ba zan ba da labarin 1955 ba, lokacin ina ba na san na yi wayo, amma dai 1960 zan ba da labarin ta tantagarya. Duk mutumin da ka sani a ƙasar nan, ɗan kasuwa ne, ma'aikacin gwamnati ne, wallahi yana da malami, ya tasowa wajen malamin zai je karatu. Don sharuban duniya da ayyarai, an yi gida, an sa waya, an sa mai gadi, an sa kare, ba wanda zai shiga, ba wanda za ka gani sai wanda ka yi sha'awa ka yi masa magana. Kuma kamar yadda na faɗa ɗazu, abin ya samu, ba ruwanka da 'yan uwanka, ba ruwanka da iyayenka, ba ruwanka da abokananka, ba ruwanka da wanda kuka tasa tare. A'a, kai kawai suwaye set ɗinka. Kai kana da miliyan 100, to suwaye masu miliyan 100, 150, su ne abokin hirarka. Ba dole mu halaka ba. Allah dan girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ka ceci wannan al'umma. Allah ka fitar da mu daga abin da muke ciki. Allah ka gafarta mana musiba, zunubi da yasa aka turo mana waɗannan musibu. Allah dan girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wajenka, Allah ka yi gafara a kansu. Sai dai Abbas, ran da sai dai Umar ya tsaye da shi, ya ce roƙa mana ruwa. Annabi shi ke roƙa mana ruwa, amma annabi ya yi wa fati, zo ka tsaya. Da ya tsaya me ya ce? Allah, dukkan zunubi yana da bala'i, sai dai in kayi gafara ko kayi sutura. Dukkan zunubi daidai da ka gama ce na ɗaya ka koma ka ga na biyu, yana da bala'i, yana da musiba, yana da azaba ta duniya da ta lahira. Sai dai in ka yadda ka yi kuskure ka tuba, to sai Allah ya ce a shafa gurin. Yanzu idan muka yi lissafi akan wannan, menene zai in kasa cikin casbi, wallahi tallahi ba za ka yi lissafi abin ba. Amma ina ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah maɗaukin sarki, ya ƙara wa malam lafiya, ya ƙara masa tsawon rai, ya ƙara masa karsashi da nishaɗi wajen kira zuwa ga aikin Allah. Wannan shine muhimmi. Allah kuma ya karɓa mu. Da wannan ne nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.